Yau ma tashar taku ta Kundin Shahara ta yi wani babban kamu a cikin shirin nan da muke kawo muku na BBC Hausa, wanda ake tattaunawa da jarumanmu na Kannywood, mai suna Daga Bakin Mai Ita.
We are the gentle. When we turn off, you know we never shut down.
Kamun kuwa da muka yi ba wani ba ne face babban shahararren jarumi kuma mai ba da umarni, wato Falalu A. Ɗorayi.
Mu ne ai number one, mu cinye su mu daga kofi. Kana wajen tulo.
A cikin shirin na Daga Bakin Mai Ita, Falalu ya amsa zafafan tambayoyi kuma masu muhimmanci, inda a ciki har ya faɗi wata sana'a da ya kasance yana yi kafin shigowarsa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Bari dai yanzu ku ji tambayoyin da kuma irin amsoshin da Falalun ya bayar. Inda aka fara cillo mai tambaya ta farko akan cewa shin idan ya zama miloniya yana da ra'ayin ƙara aure?
Ai ko ban zama miloniya ba zan ƙara aure. Zan zauna haka kawai ne da mace ɗaya kamar laya.
Ya kake ji idan aka zage ka?
Zagi dai gaskiya na jin haushi, kuma ban ma son gan zage ni.
Akwai wani lakabi da ake maka?
Suna da yawa. A can gida ina da suna wanda yake na stage drama da nake lokacin kafin na zama dan fim. Na fara da irin wasan daɓe ne. Wasan daɓe kuma dole kana da suna da kake kiranka da shi, wanda ana kira na Dan Ayu. Daga nan kuma bayan na zama dan fim, kusan Baba Tafi Ƙarfi ga duk wanda ya sana a Kannywood yanzu.
Ka taɓa yin faɗa da dambe?
Eh to, dambe yana da fassararsa daban, faɗa yana da fassararsa daban. Ban taɓa yin dambe ba, amma faɗa ne na taɓa faɗa ne.
Da wa kai faɗa?
A da dama. Da dama, saboda kusan kafin na shigo industry ai na yi farauta. To mafarauci kuma zaka raba shi da faɗa.
DM nawa kake samu a rana?
DM, DM, DM. To ba za ka rasa DM ba. Ni gaskiya nakan samu, amma da yake ni ba mutum ne, da yake ni ba jarumi ba ne, jarumai su suka fi samun DM. Mu daraktoci sai dai kawai yan gaisuwa da ba a rasa ba, kakan samu kamar biyar, shida, bakwai, 10 haka.
'Yan matanka nawa?
Kai, 'yan mata? A'a. Ban da 'yan mata gaskiya.
Me ke sa ka nishaɗi?
To abubuwan da suke sa nishaɗi suna da yawa. Zama da family yana sa nishaɗi, kuma ni ma abocin kallon American film ne gaskiya.
Ka iya girki?
Eh to, na ɗan iya abu biyu a cikin girki. Na iya dafa wake da shinkafa, na iya dafa taliya. Taliya jinsu shine Indomie, macaroni, duk kin ga jinsu ya waɗannan na iya kawai girki. Yanzu in kace maka dan wake, wallahi ba zan iya ba. Kuma ina son a ce na iya yi saboda ringa dafa in bana gida.
Kana taya matarka girki?
Abin da ya shafi tayawa shine abin da ya shafi yara. Na kan ɗan taimaka mata harkar yara, amma ba abin da ya shafi shiga ɗakin girki ba gaskiya.
Wace ce budurwarka ta fari?
To maganar gaskiya, ya ina da budurwa. Ina budurwata ta farko kawai a dai kyala magana ta. Ta riga ta yi aure, kuma yanzu an shiga sabon babi na rayuwa, bai kamata a taso wannan gurin.
Lissafo mawaƙa biyar da kake son waƙoƙinsu.
Ok, to in aka haɗa yanzu bari mu ɗauki gaba ɗaya na da da na yanzu. Ina son Shata, ina son wannan Sani Sabulu, ina son Ajilo, a yanzu kuma ina sauraron waƙar Rarara, sannan ina sauraron waƙar Naziru Sarkin Waƙa.
Wacce jiha ka fi so a Najeriya?
Gaskiya na fi son jihar Kaduna.
Me yasa Kaduna?
Gaskiya Kaduna tana da, ni ina zaune a cikin tana jin farin ciki. Ka zo na zo, baka isa kai mun kuri da garin ku ba. Sabanin sauran jihohinmu na arewa da muke da mutum ya zo garin ai ba dan asalin garin ba ne. Kaduna ba za a ce maka ba dan asalin Kaduna ba ne. Dama
Yin wasa da ba da umarni, wanne ka fi so?
Ko da yaushe ina nan a bayan kyamara. Na fi son zama director dina akan jarumi.
Arziki da talauci, wanne ka fi so?
La ilaha illallah, waye zai su talauci? Annabi ya ce mu nemi tsari da shi.
Da ke nake sa rayuwa.
Gaskiyarka darakta, hakika talauci abun gudu ne domin kuwa ba shi da daɗi. To da fatan Allah ya yi mana arziki mai amfani kuma ba mu damar taimaka waɗanda ba su da shi, amin.
Dukkan ƙauna wacce ta fi a auna. Soyayya ni nake.